Fama amilta biya, me ka aikata da shi? Ka sai ce ma tarakatu min sabilin, ai ni ban bar wata hanya ta aikin ƙwarai tuhibbu da ake so an yunfaqa biya, a ciyar a cikinta, illa an faqatu, face sai na ciyar fiya laka a cikinta dan kai Allah. Kala, sai Allah ce ka zama ta kai karya, walakin naka, sai dai kai fa'alta, ka aikata wannan, liyuqala, dan a ce ma huwa jawadun, kai mai kyauta ne. Faqad qila, da hakika an faɗa. Summa umira bihi, sannan sai a yi umarni da shi, fasuhiba, sai a ja shi ala waje a bisa fuskarsa, summa ulqiya fi nar, sannan sai a jefa shi a cikin wuta. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya toshi. To ana darga dare, lokaci ya kare, a tsaida ko da saura da yawa. To bari kawai a faɗi abu ne na kin abin da ya fasarta sai a fara. Ya ce jari, abin da ake ni jari bai fata da jim wa ƙasar ra, jim kamar kisra, kamar wasali sama, sannan kuma ra ka yi mata wasali ƙasa, wabil madde, sannan kuma ka yi ja, ka ce jari'un, shi ne ma'ana ja, ai shuja'un, ai sadauki, hazikin mai shikima. To alhamdulillah.
Hadisin.
Ya?
Akwai tambaya kan shi wannan hadisi.
To.
Kamar akwai ire-iren su da yawa wanda suke nuna kamar wanda suke cewa farkon abin da za a yi hukunci da shi a ranar tashin alƙiyama. Wannan shi ya yi magana akan riba, wani kuma zai ce a wani ma yuqba bihi yawmal qiyamati fi dima'i, wani kuma ya ce a wani ma yuhasabu bihi yawmal qiyamati as-salat. Menene bambancin su irin wannan abubuwa?
Masha Allah, haka ne. Abin da ake nufi, duk wanda kaji an ce farkon wanda za a yi kasa, to ana nufi a irin wannan dangane, irin wannan ɓangaren.
Yankin yan riba da yan
Yau yanki yanki ba, farkon wanda za a wa kaza kaza, to a irin wannan a ɓangaren abin da ya shafi kashe-kashe na mutane, to farkon wanda za a wa shari'a shine mutumin da ya yi yaƙi. Yawwa,